ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون.
بسم الله، الحمد لله، ولا حول ولا قوة إلا بالله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فيقول المصنف رحمه الله: وخبيب بن عدي كان أسيرا عند المشركين بمكة شرفها الله تعالى، وكان يؤتى بعنب يأكله وليس بمكة عنبة. وعامر بن فهيرة قتل شهيدا فالتمسوا جسده فلم يقدروا عليه، وكان لما قتل رفع فرآه عامر بن الطفيل وقد رفع. وقال عروة: فيرون الملائكة رفعته.
فيرون أن الملائكة.
فيرون أن الملائكة رفعته.
دفنته.
فيرون أن الملائكة دفنته. وخرجت أم أيمن مهاجرة وليس معها زاد ولا ماء، فكانت تموت من العطش، فلما كان وقت الفطر وكانت سائمة سمعت
حسا
حسا على رأسها فرفعته، فإذا دلو معلق فشربت منه حتى رويت وما عطشت بقية عمرها. وسفينة مولى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أخبر الأسد بأنه رسول رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فمشى معه الأسد حتى أوصله مقصده. والبراء بن مالك كان إذا أقسم على الله تعالى أبر قسمه.
قسمه.
وكان الحرب إذا اشتد على المسلمين في الجهاد يقولون: يا براء أقسم على ربك، فيقول: يا رب أقسمت عليك لما منحتنا أكتافه، فيهزم العدو.
فيهزم العدو.
فيهزم العدو. فلما كان يوم القادسية قال: أقسمت عليك يا رب لما منحتنا أكتافه وجعلتني أول شهيد، فمنحوا أكتافه. فمنحوا أكتافه وقتل البراء شهيدا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin garin Kano, a wannan yammaci na Litinin daren Talata, yau 12 ga watan Al-Muharram, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1437, wanda kuma ya zo daidai da 26 ga watan 10 miladiya ta 2015, a wannan majalisi na mako-mako da muke karatu a cikin littafin nan mai suna Al-Furqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaitan, wallafar Abu al-Abbas Taqiyuddin Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd salam ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 88, idan 82 afwan, darasinmu na 82. Idan ba mu manta ba, Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yana cikin ambata mana wasu misalai daga cikin karamomin magabata na ƙwarai, daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama da kuma wasu daga cikin tabi'ai, don ya nuna maka cewa Allah ta'ala yana karrama wanda ya ga dama cikin bayansa, kamar yadda Allah ta'ala ya ba wa annabawa mu'jizoji, ya ba su ayoyi waɗanda suke nuna gaskiyar abin da suka zo da shi daga Allah. To haka nan Allah ta'ala yake girmama wanda ya ga dama ya girmama cikin wannan al'umma saboda biyayyar da yake wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda kuma Yake gaya mana cewa wannan shine mizani, waɗanda duk suka samu karramawa daga Allah ta'ala ta hanyar basu ko gudanar da wasu abubuwan mamaki a hannunsu, sun sami wannan ne a dalilin biyayya da suka yi wa manzo sallallahu alaihi wa sallama. Wannan shine abin aunawa, shine abin dubawa. Yayin da wani abu na ban mamaki ya gudana a hannun wani, to yana da kyau a fara duba yaya dangantakarsa take da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ta fuskar yi masa biyayya ko rashin yi masa biyayya. Idan ya kasance mai yin biyayya ne ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, to za a fassara wannan abin da ya gudana a hannunsa a matsayin karama ce Allah ta'ala ya masa. Idan kuma ya kasance ba mai biyayya ne ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba, mai saba wa tafarkin manzo ne sallallahu alaihi wa sallama da abin da ya zo da shi na musulunci, to akan dubi abin imma ya kasance irin abin da yake gudana ne a hannun matsafa waɗanda suke ta'amuli da aljanu, ko kuma ya kasance rufa'ida ne, ko kuma ya kasance hakika ce abin ya faru amma kuma ta lalace Ubangiji ta'ala yake yi masa. Saboda haka faruwar wani abu a hannun wani bawan Allah ko wani daga cikin halittun Allah ba shi ne ke nuna cewa wannan mutum waliyi ba ne, har sai idan ya kasance a rayuwarsa, a ayyukansa mai biyayya ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga nan ne ake tabbatar da waliyi ko kuma ya kasance ba waliyi ba. Amma ba wai kawai don wani abu ya gudana a hannunsa wanda za ka ce abin mamaki ne shikenan wannan kadai ya isa ya tabbatar da walittakarsa ba. Saboda haka mafi girman walittaka da Allah ta'ala zai ba wa mutum shine ya sanya shi mai tsoron Allah ne, mai yi wa Allah da manzansa da'a ne, mai ƙoƙarin kiyaye dokokin Allah. Ita ce mafi girman karamci da Allah zai maka, ya sanya ka kasance cikin masu biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sau da kafa. In yayi maka wannan, to ya maka dukkan wata karama. Duk wani abin da zai gudana kuma a hannun mutum, ko yayin da ya buƙaci taimako, yayin da yake cikin buƙata, ko kuma a'a dan Allah ta'ala ya bayyana gaskiyar musuluncin da yake bi, to wannan kuma wani abu ne ɗoriya akan waccan karama. Amma dai Allah ta'ala ya gama bashi wato karamci da daraja tunda har ya sanya shi mai biyayya ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce mafi girman karama. Malam ya ci gaba da lissafto mana kaɗan daga cikin abubuwan da suka gudana ga wasu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama waɗanda ake lissafa su cikin karamomi na waliyan Allah. Ya ce wa Khubayb ibn Adi kana asiran inda al-mushrikin bi Makkata. Khubayb ibn Adi ya kasance ribataccen yaƙi ne a hannun mushrikai a Makka. Wa kana yu'ta bi inabin ya'kuluhu, akan zo masa da inabi yana daure, akan kawo masa inabi da yake ci. Walaysa bi Makkata inabun, a lokacin kuma babu wani inabi a Makka, wato ba lokacin da ake ma samun inabin bane. To kuma amma shi gashi a daure yana samun inabi. Khubayb ibn Adi ibn Malik al-Ausi al-Ansari yana ɗaya daga cikin wato sahabbai waɗanda suke al-Ansar, kuma daga cikin ƙabilar al-Aus ya fito, yana daga cikin waɗanda suka halarci yaƙin Badar. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama, kamar yadda Imam al-Bukhari ya fitar da kissar, Imam al-Bukhari ya fitar da kissar a cikin littafinsa as-Sahih, Jami'us Sahih, Kitabul Maghazi, da ce Ghazwatul Raji, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisin Abu Huraira ne ke cewa lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zaɓi mutane guda 10, ya aika su a matsayin 'yan leƙen asiri waɗanda za su leƙo masa irin abin nan makirci da ko waɗanda suke ba musulmi ba suke ƙulla musu. Sai ya zaɓi mutum 10 ya tura, ya shugabantar musu da wani da ake kira Asim ibn Thabit ibn Abil Aqlah. Asim ibn Thabit ibn Abil Aqlah al-Ansari, ya ce ya shugabanci wannan tafiya tasu. To suna tafiya, a sun zo wani guri da ake kira Alhada'a tsakanin Usfan da Makka. To tsakanin Usfan da Makka sun iso wannan guri, sai a wasu daga cikin Larabawan da ke zaune a wannan guri, kabilar Huzai, sai suka gansu. Saboda haka sai suka sanar da sauran 'yan uwansu cewa ga fa wasu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, don haka ya kamata a zo a tare su.
To shine su waɗancan suka fito su wajen su 200, kuma kowannensu da kibiya, abin da kwarinsa da bakarsa. Sauraka suka riƙa bin diddigensu, suna bin sawunsu, har suka zo wani gurin da su wani musulmi suka zauna suka ci dabino. Sai suka ga alamar dabino a gurin, sai suka ɗauka suka ce aiko wannan dabinon Madina ne. Sai suka fahimci cewa to ba su da nisa da wannan guri. Su kuma jin cewa gashi sun an biyo su, sun kula cewa ga wasu can sun biyo su, sai suka hau kan wani tudu, kan wani tsauni. Sauraka da suka zo su waɗannan mushrikai sai suka ce da su, ku sauko, za mu ba ku aminci, sauraka ba abin da za mu yi muku. Sauraka sai shi shugaban su Asim ibn Thabit sai ya ce shi ba zai sauko ba, ba zai taɓa yadda da wani aminci na wani mushriki ba a yanzu. Saboda haka sai suka shiga harbin su da kibiya, a nan suka kashe Asim shi shugaban nasu, suka kashe mutum bakwai tare da shi. Saboda haka saura mutum uku suka rage. Waɗannan mutane guda uku a cikinsu akwai shi Khubayb, akwai Zaid ibn Muawiya ibn Dathina, akwai kuma Tariq ibn Abdullahi al-Balawi ko Abdullahi ibn Tariq al-Balawi. Waɗannan su uku su suka rage, sai suka ce to, sai suka sauko suka miƙa wuya ga waɗannan mutane. Yayin da suka sauko sai suka ce to, sai waɗannan mutane sai suka cire igiyar abin da kwarinsu, sai suka shiga ɗaure waɗannan mutane uku. Sai shi Ibnu Dathina, shi wannan na uku shine Tariq ibn Abdullahi al-Balawi, sai ya ce kai, ai wannan alama ce take nuna cewa za a ci amana, wannan maganar cewa za su ba mu aminci ba gaskiya ba ce, don haka ni ba zan tafi tare da su ba. Saboda haka sai suka yi su ja shi, ya ce ba zai tafi ba. Da suka ga ya dage, ya cije, ya turje, sai suka kashe shi a nan gurin. Saboda haka sai suka tafi da waɗannan mutane guda biyu, Khubayb da Ibnu Dathina, suka tafi da su Makka, suka sayar da su ga masu buƙata. Shi Khubayb, banu akwai wasu 'ya'yan wani da ake kira Al-Harith ibn Amir ibn Nawfal ibn Abd Manaf, sai suka saye shi daga hannun waɗannan mutane. Shi kuma Ibnu Dathina sai Safwan ibn Umayya ya saye shi. To wannan duk an yi ne bayan yaƙin Badar. A yaƙin Badar kuma an kakkashe manya-manyan Qurayshawa. Saboda haka shi Khubayb ibn Adi wanda muke magana a kansa shine ya kashe Al-Harith ibn Amir ibn Nawfal. Don haka yanzu 'ya'yansa sun saye shi akan za su kashe shi a matsayin fansa, a matsayin kisasi, ramuwa. Shi kuma Safwan ya sayi Ibnu Dathina akan zai kashe shi a matsayin mahaifinsa Umayya ibn Khalaf da aka kashe a Badar. Saboda haka suka je suka ɗaɗɗaure su, domin a lokacin a cikin ashhurul hurum ne, a cikin watannin da ba a faɗa. Sai suka ce to ba za mu yi ba yanzu sai bayan waɗannan watanni sun wuce. To shi Khubayb wanda shine anan ake gaya mana kissarsa, suka je suka tsare shi bayan sun taru lokacin abin nan sun taru domin zartar masa da hukuncin kisa. Sai ya ce a bashi aska saboda zai abin da rage gashin da yake gabansa, gashin gabansa, gashin hamatarsa. Saboda haka sai akwai wata 'yar gidan, 'yar shi wanda aka kashe ɗin, wata da ake kira Zainab bintul Harith, sai ta ɗauki aska sai ta bashi. Bata kula ba, bata ankara ba, ɗanta da take shayarwa sai ya rarrafa sai ya je inda Khubayb yake zaune. Tana juyewa sai ta ganshi akan cinyar Khubayb, Khubayb kuma ga aska, sai ta firgita. Wato tana tsoron cewa to yanzu zai kashe wannan yaro, kafin a kashe shi ma zai musu ta'adi. Da ya ga alamar ta firgita sai ya ce a'a, ba zan yi haka ba, ai mu ba mu da wannan. To shine take cewa wallahi ita bata taba ganin asir, wato wani ribataccen yaƙi da aka ɗaure shi, ma ra'aitu asiran khairan min Khubayb ibn Adi, ban taba ganin wani fursuna ba na yaƙi da ya kai Khubayb alkhairi. Yace a lokacin gashi a ɗaure, amma sai mu riƙa ganin shi yana cin inabi, wanda a lokacin a Maka ba inabi, kuma ɗaure yake, ba ma yawo yake ba, bare mu ce ko wani ya haɗa da shi ya bashi. A ɗaure yake a tsare, amma kuma ga inabi yana ci. Take cewa Daga nan muka na tabbatar cewa wannan arziki ne Allah ta'ala ya azurta shi da shi. To shine lokacin da suka zo za su kashe shi, ya ce su ba shi dama ya yi nafila raka'a biyu. Sauraka yi je yana nafila ya yi raka'a biyu, yake cewa wallahi ba dan kada ku ji tsoron ina jin tsoron in mutu ba, da na yi su da tsawo fiye da yadda na yi su yanzu. To kada in tsawaita raka'o'in biyu ku riƙa zaton cewa tsoron mutuwa nake. Sauraka suka je suka kashe shi, suka kuma gicciye shi. To anan ne ma har yake yin wasu baitoci: walastu ubali hina uqtalu musliman ala ayyi shiqqin kana fi llahi masra'i wa dhalika fi dhati ilahi wa in yasha yubarik ala awsali shilwin mumazzai. Ce walastu ubali hina uqtalu musliman, ba zan damu ba in dai har musulmi za a kashe ni, wannan ba za su sa in damu ba. Ala ayyi jambin kana fi llahi masra'i, ta ko ina ma ta ko yaya ma ai zan mutu. Sauraka in dai har zan mutu musulmi, wannan ba damuwa ta bace. Wa dhalika fi dhati ilahi, wannan mutuwa kuma da zan yi, kisan da za a yi min, za a yi min shine dan Allah. Ai wa dhalika alqatl fi dhati ilah fi wajhi Allah. Sauraka me zai sa in damu? Wa in yasha yubarik ala awsali shilwin mumazzai, in Allah ta'ala ya ga dama, ko da an yi gunduwa gunduwa da gawata, wannan gunduwa gunduwar sai Allah ya mata albarka. To Asim Ibnu Thabit, shi shugaban abin nan din, lokacin da aka yi musu wannan ƙawanya, ya yi addu'a cewa ya Allah, ka isar da labarinmu zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To Allah ta'ala ya karɓi labarin, ya karɓi addu'arsa. Saboda haka sai gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya wa sahabbansa abin da yake faruwa, ce gashi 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 abin da ya faru. To daga cikin Qurayshawa sai wasu labarin cewa ai cikin wanda aka kashe abin nan akwai Asim shi kansa. Sai suka cewa to ai ya kamata a dawo kansa, sau a dawo a yanki wani abu na jikin, na gabar jikinsa, don a je a tabbatar da cewa an kashe shi, saboda shi ma suna zargin ya musu ta'adi. To shi kuma kafin ya rasu ya yi addu'a cewa ya Allah, kada ka sa gawata ta shiga hannun mushrikai. Lokacin da suka kashe sun tafi sun bashi, ba su ɗau gawar ba, amma da suka dawo domin su ciri wani abu daga cikin gawar domin a je a nuna wa sauran Ƙuraishawa a matsayin shaida cewa gashi shi ma fa an kashe shi, waɗanda suke ganin ya musu ta'adi a Badar, to ga alama cewa shi ma dai ya mutu. To suna zuwa sai Allah ta'ala ya turo wata fara, abin da ya turo wani zanzaro. Saboda haka shi ya zo gashi nan ka annahu dhulla, game da ya zo a ruwayar, kamar girgije haka ya zo ya kare shi, suka kasa matsowa inda yake. Saboda haka suka koma suka kasa taɓa jikinsa. To wannan ita ce karama da Allah ta'ala yawan waɗannan bayan Allah a lokacin. Ibn Taymiyyah ya ishara zuwa ga karamar Khubayb, da bai ishara zuwa ɗaya karamar ba ta Asim ibn Thabit. Asim ibn Thabit wannan jikan Asim ibn Umar ibn Khattab ne, jikan Asim ibn Umar ibn Khattab ta ɓangaren mahaifiyarsa ce. Mahaifiyarsa Jamila, shi Asim ɗin tana dangantaka da shi Al-Harith, tana daga cikin 'ya'yan Harith, tana daga cikin 'ya'yan Thabit kai, Thabit ibn Abi al-Aqlah al-Ansari. To shine malam yace wa Amir ibn Fuhaira qutila shahidan faltamasu jasadahu falam yaqdiru alayhi. Amir ibn Fuhaira an kashe shi a matsayin shahidi. Faltamasu jasadahu, sai suka nemi jikin gangan jikinsa, gawarsa, falam yaqdiru alaihi, amma ba su iya samun sa ba. Wa kana lamma qutila rufi'a, yayin da aka kashe shi sai aka ɗaga gawarsa sama. Fara'ahu Amir ibn Tufail, Amir ibn Tufail ya ga sanda ake ɗaga gawar tashi sama. Wa qad rufi'a, gashi na an ɗaga shi. Qala Urwa, Urwa ibn Zubair yake cewa fa yarawna anna al mala'ikata dafanatu, suna ganin ma ko mala'iku ne ma suka ɗauki nauyin binne shi. Amir ibn Fuhaira, kamar da kuka sani, maula yake ga Abubakar Siddiq. Amir ibn Fuhaira ana masa alkunya da Abu Amr ko Abu Amr. Yana ɗaya daga cikin waɗanda suka shiga musulunci tun a farko farkonsa, min as-sabiqin al-awwalina lil Islam. Kuma yana daga cikin waɗanda ake ta'azabtar da su saboda addinin su, saboda musuluncin su. Sayyidina Abubakar ya saye shi, ya yanta shi. Saboda haka yana daga cikin waɗanda Sayyidina Abubakar ya yanta su.
Da dukiyarsa. Kuma a kissar hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina za a ji sunansa ya bayyana. Shine wanda yake tafiya da dabbobi da yamma, in yamma ta yi ya tafi inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da shi da Abubakar a cikin kogo Garu Thawr, ya je masu da wannan dabbobi su tatsi nonon su sha, da sassafe kuma sai ya dawo Makka kamar ba a can ya kwana ba. To shi wani Amir ibn Fuhaira, akwai sanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tura su wajen 70 da wani abu haka, wanda ita ce abin nan yaƙin da ake kira Ghazwatu Ma'una ko Bi'ri Ma'una. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura su da wasu makaranta akan za su je su karantar da wata kabila, da wasu kabilu daga cikin kabilun Najd. Za su karantar da su Alqur'ani, dukkanin su makaranta Alqur'ani ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura su. Shi Amir ibn Tufail wanda aka ambaci sunan shi anan ya taɓa zuwa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya kirawo shi zuwa ga musulunci, sai ya ce shi ba zai shiga musulunci ba sai dai idan za a yarda cewa in an yi noma duk shekara a Madina, to shi da jama'arsa suna da rabi amfanin noma da aka samu na Madina, za a ba su shi da jama'arsa rabi, kamar haraji zai dora Annabi sallallahu alaihi wasallam sannan ya musulunta. Annabi ya ce a to ka tafi, ba za a karɓa ba. To shine ya tafi da kiyayyarsa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a hanya wannan su waɗannan bayan Allah aka samu wasu daga cikin ƙabilu na Larabawa mushrikai a lokacin, ƙabilar Ra'il da Zakwan da Asiya, suka fito suka yi musu ƙawanya, suka kakkashe su. Mutum ɗaya ne ake cewa ya tsira, shine Zaid ibn Ka'ab. Shi kaɗai ne wanda ya tsira. Shi ma cikin matattu haka ya ɓace, suka ga cewa shi ma kamar gawa ce. To lokacin suka kashe su. To shi Amir ibn Tufail yana daga cikin waɗanda abin da su shi ya jagoranci abin, da shi kafiri ne, shi ya jagoranci abin. Saboda haka sai ya riƙa bi yana tambayar gawawwaki, wannan waye, wannan waye, wannan waye, ana gaya masa. To shine sai ya nuna Amir ibn Fuhaira, ce wannan fa, ce ai Amir ibn Fuhaira ne. Ya ce ya ga sanda lokacin da aka kashe shi gawarsa yana kallo sanda gawar tashi ta yi sama, bayan ta yi sama aka dada ita ƙasa. To shine Urwa ibn Zubair yake cewa tun daga lokacin kuma sai ta ɓace, aka neme ta aka rasa daga baya. Saboda haka ana jin mala'ikun da suka ɗaga shi sama suka yi ƙasa da shi, suka dada shi ƙasa, su suka binne shi. Amir ibn Tufail ya ga wannan, shi da idansa shi yake ba labari, ya ga sanda aka ɗaga shi sama, kuma daga baya an nemi gawar tashi an rasa. To kaga ita ma wannan karama ce Allah ta'ala yawa shi wannan Amir ibn Fuhaira. Shekara ta 4 bayan hijira abin ya faru, kuma an kashe shi yana ɗan shekara 40, yana ɗan shekara 40 abin ya faru gare shi. Mala ya ce wa kharajat Ummu Ayman muhajiratan wa laysa ma'aha zadun wala ma. Ummu Ayman wanda ita ce tare na Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana ƙarami, sunanta Baraka bintu Tha'laba. Baraka, mu ce da Hausa Baraka, Baraka bintu Tha'laba ibn Amr. Ummu Ayman al-Habashiyya, salin mutumiyar Habasha ce, mutumiyar Habasha ce kuma tana barariyar bawa ce ta manzo sallallahu alaihi wa sallama, kuma ita ce ta rene shi. Ya gaje ta ne daga mahaifinsa, asali baiwar mahaifinsa ce ya gada, daga baya ya aure ta, afuwan, ya yanta ta bayan ya auri Khadija radiyallahu ta'ala anha. Tana daga cikin almuhajiratul uwal wanda suka yi hijira daga farko farko. Ubayd ibn al-Harith ya aure ta, ta haifar masa da shi Ayman ɗin ɗanta. Ubayd ibn al-Harith shine mahaifin Ayman ɗanta. Sannan daga baya Zaid ibn Haritha ya aure ta, ta haifar masa da Usama, Usama ibn Zaid, Hibbi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, dan lelan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ta bar duniya bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam da shekara 11, bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam da wata 5, bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam da wata 5. Ita ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati, sai na Abubakar da Umar suka je ziyararta, sai suka same tana kuka. Sai suke tambayar ta menene yasa ta kuka, ta faɗa musu domin su masu taya ta. Ce ita ba tana kuka ba ne saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, ba wannan ne yasa ta kuka ba. Abin da yake sa ta kuka shine labarin wahayi da yake zuwa daga sama yanzu ya dakata, babu sauran kuma a kawo mana wani wahayi a ce ga wani abu kaza ga kaza ga kaza. Wannan shine yasa yake sa ta kuka. To Allah ta'ala ya dubi damuwar da take ciki, wata 5 bayan wafatinsa sallallahu alaihi wasallam, ita ma Allah sai karɓi ranta. To wannan Ummu Ayman ta fito muhajiratan domin ta yi hijira daga Makka zuwa Madina. Walaysa ma'aha zadun wala ma'un, babu guziri babu ruwa tare da ita. Fakadat tamutu min al'atash, iris kishirwa ta kashe ta. Falamma kana waqtul fitri, kuma tana azumi lokacin, ga azumi ga zafin rana mai tsanani ga tafiya mai wahala. Saboda haka lokacin buɗe baki da yayi, wa kanat sa'ima, kuma ta zan a lokacin mai azumi, sami'at hissan ala ra'siha, sai ta ji motsi daidai kanta. Tana zaune sai ta ji wani abu yana motsi a daidai kanta. Farafa'atu, sai ta daga kanta sama ta duba ta ga menene. Fa idza dalwun bi rasha'in abyad, babu wannan a jikin a nuskarka. Fa idza dalwun bi rasha'in abyad, bi rasha'in abyad, sai ta ga guga daure da farar igiya, mu'allaqin, yana reto. Daga kan da za ta yi sai ta ga guga an zuro shi daga sama da farar igiya. Fasharibat minhu, ta kama ta sha hatta rawiyat, ta ƙoshi. To a lokacin take cewa za ta riƙa yawo a cikin rana, duk tsananin zafin rana, amma ba ta ji ishi ba. Tun daga lokacin ta daina jin kishi. Ce fa ma atishat baqiyata umriha, sauran rayuwarta gaba ɗaya bata ji kishi ba, sai dai kawai ta sha ruwa dan dai ana buƙata a sha ruwa, amma ba wai dan kishi ya dame ta ba. A wannan ruwa tana cikin Hilya ta Abu Nu'aym, Hilya ta Abu Nu'aym da Safwatu Safwa da Al-Isaba duk sun kawo abin nan, sun kawo wannan ruwaya. Sannan ya ce wa safinatu maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da safina maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Safina sunan namiji ne, ba sunan mace bace. Safina maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wasu sun ce sunansa Mihran, wasu sun ce sunansa Mihran, wasu kuma sun ce sunansa Tahman. Asalinsa mutumin Farisa ne, ba Balarabe ba ne. Ummu Salama, Ummul Mu'minin, matar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ita ce ta saye shi kuma sai ta yanta shi. Amma ta kafa masa sharaɗi lokacin da ta zo yanta shi, cewa za ta yanta shi amma da sharaɗin zai riƙa yi wa manzo Allah hidima, ba ta yanta shi ba ya kama gaban sai tafi. Ya ce ya yarda. Saboda haka ta yanta shi kuma ya zama khadimi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan ci gaba ya samu ba ƙarami ba. Ko ba za a yanta shi ba, inda za ta sai shi ya zama mai hidima ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ɗaukaka ce gare shi. To shi wannan Safina ana cewa maula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, tunda Ummu Salama matar ma'aiki ce sallallahu alaihi wasallam, sai yake jingina shi zuwa ga maula, ko kuma kasancewarsa mai hidima ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda haka ake ce masa maula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma asalin wala'insa ga Ummu Salama ne, ita ce ta yanta shi, amma kuma ta ce zai zama mai hidima ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ake ce masa maula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, saboda duk inda aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ana ganin su tare, saboda haka ake ce masa maula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To Abu Nu'aym a cikin kitabu Hilyatul Awliya ya kawo ruwayar, Zahabi ya kawo ta shi ba asiyar da sauran masana tarihi duk sun kawo wannan ruwaya, cewa wata rana shi Safina din shi ke ba da labari, sun yi tafiya suka hau jirgin ruwa.
Sai jirgin ruwan ya fashe. Saboda haka shi ya samu ya riƙe wani ɗan itace daga cikin abin nan, daga cikin jirgin. Saboda haka ya ja shi sai ya jefa shi cikin wani tsibiri. Fitowar da zai kawai sai ya ga zaki gabansa. Kaga ya ƙetare wata mutuwar kuma ga wata a gabansa. Saboda haka yana fitowa haka sai ga zaki. Da ya ga haka kawai sai ya ce wa wannan zaki, ana safinatu maula rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni fa ne safina mai yi wa manzo Allah hidiman nan. Yana faɗar haka sai zaki ya so guyar da kai, da ya taso ga nama ya samu. Yana faɗar haka ce sai zaki kawai ya yi ƙasa da kansa. Saboda haka sai ya je ya riƙa tura shi safina ɗin, yana tura shi, yana tura shi, sai da ya ɗora shi hanya, ce ga inda zai bi ya fita. Ce yana kai shi inda zai fita, sai ya je yana ɗan gurnani, sai ya fahimci bankwana yake masa, bye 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 yake. To kaga wannan ma karama ce. Wa safinatu maula rasulillahi sallallahu alaihi wasallam akhbara al-asada, ya ce ya gaya wa zaki bi annahu maula rasulillahi. A wajen ka kace maula rasul rasul ko rasul rasulillahi ne ko mene? Maula rasulillahi ba rasul rasulillahi. Ya gaya wa zaki cewa shi bararren bawa ne ko hadimi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fama sha ma'ahu al-asadu hatta awsalahu ila maqsidihi. Saboda ka zaki ya tafi tare da shi har sai da ya kai shi wajen abin da mafitarsa, manufarsa, inda ya sa gaba. Ita ma kaga wannan karama ce Allah ta'ala ya masa. Me yasa ya samu wannan karama? Bai yasa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka karama ce gare shi, mu'jiza kuma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya ce wal Bara ibn Malik, da kuma Bara ibn Malik, kana idza aqsama ala Allah abarra qasamahu. Ya kasance idan yayi rantsuwa, yayi wa Allah rantsuwa, to sai Allah ya kuɓutar da rantsuwarsa. Wa kana al-harbu idha ishtaddat ala al-muslimina fil jihadi, kuma yaƙi idan ya tsananta ga musulmi a lokacin jihadi, ya ƙuluna, sai musulmi su riƙa cewa ya Bara'u aqsim ala rabbika, ya Bara'u iwa Ubangijinka rantsuwa. Fa yaqulu, sai ya ce ya Rabbi, ya Ubangiji, aqsamtu alayka lamma manahtana aktafahu, na rantse maka, na yi rantsuwa da kai, lalle tabbas sai ka ba mu kafaɗinsu, wato sai ka ɗora mu a kansu. Fa yuhzamul adu, nan da nan sai a karya waɗannan abokan gaba. Falamma kana yawma Tustar, yayin ranar yaƙin Tustar, fathu Tustar, Tustar ba Qadisiyya ba, Tustar ba a Qadisiyya ne abin ya faru ba, a wani abin da za a ce Yamama, wani abin a Tustar, Tustar sunan gari ne. Qala aqsamtu alayka ya Rab lamma man tafahum, ya ce na maka rantsuwa ya Allah, sai ka ba mu, sai ka dora mu akan kafadin su, wato sai ka dora mu akan su. Waja'altani awwala shahidin, kuma ka sanya ni farkon wanda zai yi shahada. Famunihu aktafahum, sai Allah ya dora su akan su. Wa qutila al-Bara'u shahidan, kuma aka kashe Bara'u a matsayin mai shahada. Al-Bara ibn Malik dan uwan Anas ne, Anas ibn Malik ibn Nadr, to wannan dan uwansa ne Al-Bara ibn Malik ibn Nadr, wato yayansa ne. Sahabi ne wanda yake babba kuma jarumi ne mara tsoro. Da shi aka yi yaƙin Uhud, kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka je suka halarci bai'atul Ridwan, bai'atul Shajara. Umar ibn al-Khattab yakan rubuta wa abin nan kwamandojin yakinsa, umara'ul jaish, yakan rubuta musu takarda idan da akwai Bara a cikin rundunar, cewa kar ku sanya Bara'u ya jagoranci wata bataliya. Saboda me? Ce saboda shi kansa halaka ce, saboda duk inda ake kutsawa zai ce mu kutsa, saboda jarintarsa baya tsoro, saboda haka koyaushe ɗan tiran arada da kani. Haka Sayyidina Umar yakan ce kar ku sa shi jagora, saboda inda zai ce kawai a danna, a danna, ba ja da baya, ba tsayawa ana a tsaya dogon tunani. Yace la tasta'milu al-bara'a 'ala al-jaysh fa innahu Mahlakatun min al-mahlaka min al-mahalik, shi ma wata halaka ce. In kuka sa shi to gaba gadi zai ja su. To ya kasance cikin waɗanda ake karɓar addu'arsu, idan suka yi addu'a, addu'arsu takan samu karɓuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a cikin Jami'ut Tirmidhi, manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa kam min ash'atha aghbara dhi timrayn la yu'bahu lahu law aqsama ala Allah la abarra. Da yawa akwai wanda zaka gani shi biringitsatsa haka, yana ɗaure da wasu tsummokara haka a jikinsa, wato ba sanye yake da wasu tufafi na a zo a gani ba. Law aqsama ala Allah la abarrahu, da zai yi wa Allah rantsuwa cewa Allah wallahi na rantse sai kai kaza, to Allah sai ya kuɓutar da shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce minhumul bara, ya ce bara yana daga cikin su. To yana daga cikin waɗanda Allah ta'ala ya ba su wannan. Galibi sautari addu'o'insu suna karɓuwa, sautari in suka yi addu'a sautari ba ta faɗuwa. Saboda haka in aka shiga yaƙi, yaƙi ya tsananta, al'amura suka dagule, to musulmi sukan ce bara a yi kai rantsuwa. Rantsuwar al'iksamu alallah shine ce Allah na rantsi da kai wallahi sai ka ba mu nasara. To shi kuma Allah ta'ala zai kuɓutar da shi ya ba da nasara ɗin. To shine sai su ce ya bara aqsim ala rabbika, kai wa ubangijinka rantsuwa. Fa yaqulu ya rabbi aqsamtu alayka lamma manahtana aktafahum fayuhzamu al'adu. Ce ya ubangiji na rantse da kai sai ka dora mu akan su. Daga nan sai a karya waɗannan abokan gaba. Falamma kana yawmu Tustar, daga cikin futuhat da aka yi a zamanin Sayyidina Abubakar, zamanin Sayyidina Abubakar shekara gwamnan afuwan zamanin Sayyidina Umar a shekara ta 20, cikin yaƙe-yaƙen da aka yi, an je a yaƙi a shi wannan garin. To shi ne a lokacin abubuwa suka yi rincaɓe, suka rincaɓe musulmi kamar za a yi nasara a kansu. Shi ne sai suka yi dandazo gurinsa cewa to ka yi abin da ka saba, ka yi wa Allah rantsuwa domin mu samu nasara. Sai ya rantse. Cikin bayan ya rantsuwa sai kuma ya ce Allah ka sanya ni ne farkon da zan yi shahada. Sawaka famunihu aktafahum wa qutila al-bara'u shahidan. Kuna tuna a yaƙin Yamama, yaƙin Musailimatul Kazzab, ai shi ne aka dora shi akan wannan Turks, aka dora shi akan mai sunanta garkuwa, aka jefa shi a cikin gonar da Musailama da rundunar suka shiga suka kulle gidan gonarsa da ya shiga ya kulle shi da rundunarsa. Yayin da tura ta yi tura, ya ga ba zai iya da rundunar Khalid ibn Walid ba, saboda haka yana da gidan gona babba da ya sa aka masa ganuwa, sai ya shiga sai ya kukkulle, babu yadda za a yi mayaka su shiga. To shi Albara ibn Malik shi ya ce a ɗora shi akan abin nan, a samu kattai su jefa shi ciki, shi zai buɗe ƙofar in ma mutuwa za a yi. An jefa shi sara wajen 80 da wani abu ne a jikinsa, saboda ka ya daɗe yana jinya, kuma ya tashi garau ya ci gaba da. Saboda ka yana da ƙarfi sosai. To kaga wannan karama ce. Bismillah.
وخالد بن الوليد حاصر حصنا منيعا فقالوا لا نسلم حتى تشرب السم.
Summa dai ko?
ثم.
Yawa.
فشربه فلم يضره.
Alam yadurra.
فلم يضره.
Na'am.
وسعد بن أبي وقاص كان مستجاب الدعوة.
Mustajaba.
مستجاب الدعوة، ما دعا قط إلا استجيب له.
Me yasa ka ce qaddun?
نعم.
Me yasa qaddun? Ana cewa qaddun ko qiddun zaka ce? Ma da qattu.
نعم. ما دعا قط إلا استجيب له.
Na'am.
وهو الذي حزم جنود كسرى وفتح العراق. وعمر بن الخطاب لما أرسل جيشا أمر عليهم رجلا يسمى سارية، فبينما عمر يخطب فجعل يصيح على
Sariyatu.
يا سارية الجبل، يا سارية الجبل. فقدم رسول الجيش فسأله فقال: يا أمير المؤمنين، لقينا عدوا فهزمونا، فإذا بساحل: يا سارية الجبل، يا سارية الجبل، فأسندنا ظهورنا بالجبل.
ظهورنا.
ظهورنا بالجبل، فهزمهم الله.
Ya isa. Wa Khalid ibn al-Walid hasara hisnan. A wajen ku akwai ƙarin mani'an ko? Ka ce muni'an, mani'an ko? Wa Khalid ibn al-Walid hasara hisnan فقالوا: لا نسلم حتى تشرب السم، فشربه ولم يضره. خالد ibn al-Walid Saifullah al-Maslul na ɗaya daga cikin ashrafu Quraish tun a jahiliya, manya-manyan mutane na Quraishawa, kuma yana daga cikin wanda suke jarumai gwaraza. Ya halarci yaƙe-yaƙen mushrikai da suka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallama tare da su har zuwa lokacin Umratul Hudaybiyya, umarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta Hudaybiyya. Sannan kuma ya musulunta gabanin fath Makka, ya musulunta qabla fath Makka, ya musulunta shekara ta 7. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa laƙabi da Saifullahi al-Maslul, wato zararren takobin Allah. Ya shiga yaƙe-yaƙe da dama. Sayyidina Abubakar ya ɗora shi shugabancin rundunonin yaƙi da dama waɗanda suka yaƙi annabawan ƙarya ɗin nan, su Musailimatul Kazzab, su Al-Aswadul Ansi, su Sijah da sauransu, Sajah da sauransu, ya yaƙe su. Kuma sannan ya shiga yaƙe-yaƙe a Sham da Iraq, a Sham da Iraq. Khalid ibn al-Walid hasara hisnan, ya taɓa yi wa wani wata ganuwa, suka yi mata ƙawanya, suka yi mata ƙofar rago. Faƙalu, wannan a Fathul Hira, lokacin da aka je buɗe Hira daga cikin irin garuruwan da aka buɗe na Iraki. To a daidai a wannan lokacin ne suka je garin Hira ɗin, su mutanen garin sai suka shiga abin nan garin suka rufe. To da suka yi ma garin hisari, ma'anar su jima a garin su yi masa ƙawanya saboda abin da suke ci zai ƙare. Saboda ka dole ne su buɗe su miƙa wuya, don ba su ta zama a haka ba, ko me suka tanada dai abincin su karewa zai, ba a shigo da sabo. To faƙalu, sai suka ce: la nuslim hatta tashraba sum, ba za mu musulunta ba sai in ka yadda ka sha dafi. A yadda ruwaya take, kamar yadda ya zo cikin Musnad Abi Ya'la, Musnad Abi Ya'la da kuma Al-Mu'jam al-Kabir na Tabarani, an gaya wa shi Khalid cewa yayi a hankali kada mutanen nan, kafiran nan, su bashi dafi ya sha, wato za su iya kawo masa dafi ya sha. Sai ce a ka dafi, ba dai maganar dafi bane, a kawo. Aka kawo, ya ce bismillah, sai ya sha, ko abin da ya same shi. Wadda ita ce riwayar. Ban ga maganar sun ce ba za mu musulunta ba, amma dai an ja kunnensa cewa a hankali, ya ce ba dafi ba ne, su kawo. Aka ce su kawo, a gabansu ya sha dafi, ya bismillah ya sha, ko ba abin da ya masa. Wannan ba yana nuna kai ma ka yi bismillah ka sha guba. Wannan quwwatul yaqin ne da Allah ta'ala ya ba su. Ba kowa da yake da irin wannan yaqinin da suke da shi ba. Gwargwadon ƙarfin yaqinin kar gwargwadon da zaka samu dacewa. Amma ka sha, kana sha, zuciyarka na bugun uku uku, kaga ba yaqini tun daga nan, kai kanka a tsorace kake. To abin da zaka yi a tsorace, kaga baka kana jin za a iya samun matsala. In kuma da wannan jin a ranka, to kaga ba a samu quwwatul yaqin din ba. Shi a gurinsa kawai ba za a samu matsala ba, bai kawo a ransa ba ko da daidai sakan ɗaya cewa za a samu matsala. Kuma yana ganin wannan zai taimaka su ƙara gane gaskiyar musuluncin da yake ɗauke da shi. Shi yasa ya bismillah a gabansu, ya bismillah ya sha, kuma ba abin da ya masa. Saboda haka ba wai ana nufin kai ka sa a kawo maka dafi Wani guba ka ce kai ma za ka gwada ba, ba haka ake nufi ba. To shi ma wannan kaga karama ce Allah ta'ala ya gudanar a hannunsa. Wa Sa'ad ibn Abi Waqqas, Sa'ad ibn Abi Waqqas kana mustajabat da'wa, shi ma yana daga cikin waɗanda ake ansa addu'o'insu. Ma da aqattu illa sujiba lahu, bai taɓa addu'a ba face an ansa masa. Wato wannan shine abinda Allah ta'ala ya bashi saboda addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa, kamar yadda ya zo cikin Jami'ut Tirmidhi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allahumma stajib li Sa'din idza da'ak, ya Allah ka ansa wa Sa'ad in ya roƙe ka. Kaga ashe abinda ya samu ɗin nan daga Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, shi masa addu'a ce ya Allah in Sa'adu ya roƙe ka, ka ansa masa, ka ansa masa. Saboda Allah ya karɓi addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin lamarinsa. Don haka in yayi addu'a to Allah na karɓa addu'arsa. Shine kamar yadda ku sani a Sahih Bukhari, mutanen Kufa suka je suka gaya wa Umar cewa bai iya sallah ba. Suka kai kukansa lokacin da aka naɗa shi gwamna a Kufa. Sayyidina Umar ya tsige shi, ya tura musu Ammar ibn Yasir, ya tura musu Ammar ibn Yasir, sannan ya haɗo shi da wasu mutane cewa aje a yi bincike. Ya san dai Sa'ad ibn Abi Waqqas ƙarya ne a ce bai iya sallah ba, suna cikin as-sabiquna al-awwaluna, as-sabiquna al-awwaluna, kuma yana daga cikin al-mashhud lahum bil janna, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi musu shaida yan aljanna ne. To ya za a yi wanda dan aljanna bai iya sallah ba? Shi wanda ciki cewa bai iya sallah ba ba sahabi bane ba, amma yana sukan Sa'ad cewa bai iya sallah ba. To shine da aka je Kufa da waɗannan mutane, a ka'idar shugaba in aka kawo masa koke, talaka suka kawo masa koke, kai ya ce ni ma'aikaci na ba zai haka ba, da aka yi kora'a ya yi bincike don a ƙara fito da gaskiya. Saboda haka duk da ya san cewa Sa'ad ibn Abi Waqqas ya fi ƙarfin a ce bai iya sallah ba, amma sai tura da delegate ya ce a je a yi bincike. Aka riƙa bin masallatan Kufa, masallaci ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ana tambaye su, ko ina aka je sai su ba da kyakkyawar shaida. Dan shi kansa Sa'ad ya ce shi yadda irin yadda Annabi yake sallah haka yake. To duk inda aka je sai a ba da kyakkyawar shaida, sai wani masallaci ƙwaya ɗaya, wani mutum wanda ake kunya da Abu Sa'da, Usama ibn Qatada, sai ya tashi shi kadai, shi ma a masallacin, ba wai duka ɗan masallacin ba, shi kadai sai ya miƙe tsaye, sai yake tuhumarsa da abubuwa uku, cewa la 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 yasiru bis sariya wa la yaqsimu bis sawiya wa la ya'dilu fil qadiyya. Cewa la yasiru bis sariya, tun da ya shigo garin Kufa ba a fita an je an yaƙi da shi ba, saka zaman sa yake a gida. Sannan wala yaqsimu bis sawiya, in kuma an kawo ganima ba ya raba daidai, san kai yake yi, ya ba wasu da yawa, ya ba wasu kaɗan, ya hana wasu. Wala ya'dilu fil qadiyya, in kuma ana rigima aka kawo masa ƙara to baya adalci, san zuciya yake yi. Shi ma shi kaɗai ne wannan mutum ya tashi wannan magana. To shine sai Sa'ad ibn Abi Waqqas ya buɗe baki ya ce to ya Ubangiji, idan mutumin nan in kana abduka hadha kadhiban fa atil umra wa atil faqra wa aridhu bil fitan. Ba abu uku ya zarge shi da su ba, to shi ma ya masa addu'a uku. Ya ce Allah in ba wannan naka ƙarya ya faɗa, to ya Allah ka tsawaita ransa, sannan ka tsawaita talaucinsa, wato ya yi tsawon rai amma cikin talauci na bala'i. Sannan wa arridhu bil fitan, sannan ka jefa cikin fitinu, wato ya zama tsohon banza, gashi tsoho cikin bala'in talauci kuma tsohon banza. Ɗaya daga cikin ruwat, ina jin abin nan Ubaida ne, Ubaidillah, yake cewa na gan shi ya tsufa tukub-tukub har giras abin nan girarsa ko abin nan gashin girarsa ya zubo akan idansa, yana yawo kwararo-kwararo cikin garin Madina, yana cewa shaykhun maftun.
Shehi ne, wato tsoho ne fitinanne, tsoho ne da aka fitine shi. Sannan yana bin 'yan yara ƙanana, 'yan mata, yana tsikara su. Ya ce shaykhun maftun. Allah ya je ya karɓi addu'ar Sa'ad a kansa. To wannan yana daga cikin mu'jizar da abin karama da Allah ta'ala ya wa Sa'ad ibn Abi Waqqas, ya kasance mustajabar da'awa saboda addu'ar da Annabi ya masa. Wa huwa allazi hazama junda Kisra wa fataha al-Iraq. Shine wanda ya karya sojojin Kisra, Kisra ibn Hormuz, ya kuma buɗe wato garin Iraq, ya kwaci garin Iraq daga hannun Farisawa. Sannan cewa Umar ibn al-Khattab lamma arsala jayshan wa amara alaihim rajulan yusamma Sariya. Yayin da Sayyidina Umar ya aika da wata runduna za ta fita yaƙi, ya kuma shugabantar musu da wani mutum da ake ce masa Sariya, sunan shi Sariya ibn Zunayb, Sariya ibn Zunayb ibn Amr al-Kinani, sahabi ne. A lokacin jahiliya yana daga cikin waɗanda irin mutanen nan masu kai hare-hare, su kai hari can, su kai hari can, wato ya shahara da faɗace-faɗace, kuma daga baya Allah ya ganar da shi ya musulunta. Kama ce wani fitaccen ɗan daba da ya shahara da daba, kuma lokaci ɗaya sai gane sunna da gan shi. To kaga duk abin jarunta sai a ce to wuce gaba ko da ba a san matsorata. To Sariya ibn Zunaym ibn Amr al-Kinani sahabi ne a jahiliya, yana daga cikin waɗanda suke kai hare-hare, kuma sun ce yasbiqul farasa adwan birijlai, wato in doki ya fita a guje, shi kuma ya fita a guje da kafafuwan shi yana tsirewa doki. To kaga wannan ai dole ya fitina. Yayin da musulunci ya zo sai musulunta. A lokacin da aka zo za a fita yaƙe-yaƙe, sai da Umar sai ce to a sa shi shine shugaban wata bataliya, shine ya shigar da musulunci Asbahan. Asbahan cikin ƙasar Iran take, shi ya kai musulunci can. To wannan mutum sai da Umar ya ɗora shi shugabancin wata runduna. Fa bainama Umar yakhutub, Umar na tsakiyar huɗuba, faja'ala yasihu ala al-minbar, sai aka ji shi yana ta daga murya da ƙarfi akan minbari, yana ya sariyatul jabal, ya sariyatul jabal, ya sariyatul jabal. To ya sariya, yi wajen dutse, ka nufi wajen dutse, ka nufi wajen dutse, har sau uku. Su dai sauran mutane ba san me yake faruwa ba. To bayan nan faqadima rasulul jaishi, sai manzon wannan runduna ya iso Madina. Fasa'alahu, sai ya tambaye shi, faqala, sai ya ce ya amiral mu'minin, qina aduwana, ce ya sarkin mu'minai, mun haɗu da abokan faɗan mu, fa hazamuna, sai suka karya mu, wato suka yi nasara akan mu. Fa idza bi sa'ihin, sai muka ji wani na wata murya na faɗa ya sariyatul jabal, ya sariyatul jabal. Mun ji wani yana daga murya yana faɗar wannan, ba mu san dai waye ba, amma ana cewa mu yi wajen dutse, mu yi wajen dutse. Fa asnadna zuhurana bil jabal, sai muka sanya bayan mu a jikin dutse, wato sai muka koma muka bawa dutse baya. Fa hazamahumullahu, sai Allah ya karya mana abokan gaban mu. Saboda ka wannan abin da Sayyidina Umar ya faɗa a lokacin, Allah ta'ala zai masa ilhamin cewa akwai wata matsala a yaƙin da ake, ya jefa masa a cikin ilhaminsa, shi kuma ya wannan abin nan ɗin maganar, su kuma Allah ta'ala ya isar da maganar ta hanyar da shi ya ga dama, ba kamar yadda wasu ruwayoyi na ƙarya suka zo da ƙare-ƙare ba, cewa Allah ta'ala ya buɗe masa wai daga kan mimbarin yana hango filin dagar ana ta gumurzu, sai ya ga abin da yake faruwa, sai ce ku yi can, ku yi can. Wannan akwai sufaye masu da'awar kashfi wanda suke cewa Allah yana buɗa musu ƙirjin mutane, suna ganin abin da kake sakawa, wai shi wali zai ga abin da kake sakawa a cikin zuciyarka, sai Allah ya buɗe masa zuciyar taka, daga nan zai gano Ka'aba. To dan su ƙara ƙarfafa wannan abin da suke faɗa shine suke kawo irin wannan, amma duka ruwayoyin wannan ruwayoyin na ƙarya. Abin da ya inganta shine wannan ruwayar Muhammad ibn Ajlan, wannan ita ce kawai ta inganta. Saboda Sayyidina Umar ba wai wani abu ya gani ba, ilhami ne da Allah ta'ala ya masa, kuma kamar yadda ku sani daman shi mutum ne mulham, To shi ma kaga wannan karama ce Allah ta'ala ya gudanar a bisa a hannunsa. To Ibnu Taymiyya zai ci gaba da karanto mana wasu daga cikin karamomin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama har ya gangaro zuwa ga waɗanda suke ba sahabbai ba, tabi'ai, domin da ya tabbatar da cewa akwai karama da Allah ta'ala yake wa masoyansa masu tsoronsa. Allah ta'ala ka samu cikin su. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون.